Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 40 da mita 41 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fata kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku je nan gaba a yau ne Hamas za ta saki Isra'ilawa uku da take tsare da su, yayin da Isra'ila za ta yi musayar su da Falasɗinawa 183. Dan tsohon gwamnan jihar Kaduna, Najeriya ya ce baya jin daɗin abin da ke faruwa tsakanin mahaifinsa da gwamna Uba Sani, to amma kuma ba zai amsa kiran sasanta su ba.
A ba daɗi mana, to ai wannan ba abin ɓoyewa ba ne, ai wallahi ba aikina ba ne. Aikina Kaduna North, mutane na su nike tunani kullum, ina addu'a ma kowa.
Muna ɗauke da ƙarin bayani a filin gane muna hanya. Mazauna wasu yankunan jihar Zamfara Najeriya na alasan barka kan zaman lafiyar da suka samu.
Za ka iya tashi ka je duk inda kake buƙata ba tare da fargaba ba. Gaskiya muna ganin nasara kwaran gaske.
Mu Shinkafi lokacin ganin gaskiya tsakanin da Allah. Bangaren Zurmi da ɓangaren wajen ƙasa Isa. To alhamdulillah yanzu mun san ana yaƙi da 'yan ta'adda.
To amma kuma a jihar Katsina lamarin ba haka yake ba.
Sun adabe mu don ba ranar da ba su fita su kai hare-hare. Gaskiya abin da muke so a yaƙi waɗannan mutane da suka zo suka makwautace mu.
To kafin rahoton nan bari mu fara da labaran duniya. Nan gaba yau ne Hamas za ta saki Isra'ilawa uku da take tsare da su, yayin da Isra'ilar za ta yi musayarsu da Falasɗinawa 183. Wannan ce musayar ta biyar tsakanin ɓangarorin biyu tun bayan cimma yarjejeniyar tsagaita wuta, kuma dukkan mutane ukun farar hula ne.
The three Israeli men set to be freed are Eli Sharabi and Ohad Ben Ami.
Wakilar BBC ta ce Isra'ilawan ukun da za a sallama an bayyana sunayensu da wato Eli Sharabi, Ohad Ben Ami da kuma Hamas ta sace a Kibbutz, sai kuma Or Levy da aka yi garkuwa da shi a bikin kalankuwar Nova a ranar 7 ga watan Oktoban 2023 lokacin da ta kaddamar da farmaki kan Isra'ila. Ranar Litinin ne da ya kamata a fara zaman tattaunawar tsagaita wutar kashi na biyu, sai dai kuma hakan bata samu ba. Alkali a Amurka ya ce zai umarci gwamnatin Trump ta dakatar da yunkurin rusa hukumar bada agaji ta ƙasashen duniya wato USAID. Mai shari'a Carl Nicholas dai ya ce zai ba da umarnin dakatarwar ne na wucin gadi ta amfani da karar da ƙungiyar kwadago ta shigar kan batun. Wannan na zuwa ne da ya sa'o'i kaɗan gabanin a baiwa dukkan ma'aikatan hukumar hutun dole.
The lawsuit argued that President Trump was violating the U.S. Constitution and federal.
Wakilin BBC ya ce karar da aka shigar da ta ce Donald Trump ya take kundin tsarin mulkin Amurka ƙoƙarin rusa USAID wato USAID. Mr. Trump ɗin ya ce ya baiwa Elon Musk da ake ganin ya ziga shi kan rusa hukumar umarnin ya sake duba kuɗaɗen da gwamnatin Amurka ke kashewa kan tsaro da kuma ilimi. To Amurkar dai ta dakatar da agajin da take baiwa Afirka ta Kudu daidai lokacin da zaman tankiya ke karuwa tsakanin ƙasashen biyu kan dokar filaye. Shugaba Trump ne ya ba da umarnin kan zargin sabuwar dokar ta baiwa gwamnati damar karɓe gonakin wato gonakin Turawa farar fata ba tare da biyan su diya ba. Sai dai kuma gwamnatin shugaba Cyril Ramaphosa ta ce ƙasar su ba za ta amince da yi mata barazana ba. Shi ma makusancin Mr. Trump kuma haifaffen Afirka ta Kudu kana kuma biloniyan nan Elon Musk ya soki matakin na Afirka ta Kudu. A ƙarshe dai umarnin shugaban ƙasar ya soki Afirka ta Kudu kan ƙarar da ta shigar gaban kotun hukunta manyan laifuka ta ICC kan kisan ƙare dangin da Isra'ila ke yi a Gaza. Firaministan Canada Justin Trudeau ya shaida manyan 'yan kasuwa cewa ba da wasa Donald Trump yake ba kan aniyar maida ƙasarsa ɗaya daga cikin jihohin Amurka. Mr. Trudeau ya ce barazanar karɓe Canada na da nasaba da tarin arzikin ma'adinan da take da shi.
Donald Trump has repeatedly said the best way for Canada to avoid steep tariffs would be to
Wakilin BBC ya ce Donald Trump ɗin da ya ce hanya ɗaya da Canada za ta kauce tarin haraji shine ta zama jiha ta 51 a Amurka.
An kuma sha jin shi yana kiran Firaminista Trudeau ɗin da Gwamna Trudeau. Kalaman Firaministan sun fito ne bayan 'yan jarida sun fice daga ɗakin taron da ake yi na 'yan kasuwa a birnin Toronto. To amma kuma ba a kashe maka ɗin magana ba ta kan wannan magana ta fito. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kusan mutum 1,000 ne suka cika titunan Slovakia domin zanga-zangar ƙin amincewa da tsarin da gwamnatin Firaminista Robert Fico ke bi, tare da zarginsa da kaucewa daga ƙungiyar Tarayyar Turai da ƙulla alaƙa mai ƙarfi da Rasha. Ƙungiyoyin da ke mara Ukraine baya ne dai suka shirya wannan zanga-zangar, inda Mr. Fico ɗin ya yi iƙirarin boran wani ɓangare ne na maƙarƙashiyar da gwamnatin Ukraine ke yi na ƙoƙarin tsige shi daga mulki saboda adawar da yake da matakin taimaka Ukraine ɗin da makamai. A baya-bayan nan dai ya kai ziyara birnin Moscow, yana kuma cikin tsirarin shugabannin Turai da suka je Rashar tun bayan mamayar da ta yi wa Ukraine. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma da labar mu faro rahotannin namu daga Isra'ila da Gaza. Nan gaba yau ne Hamas za ta sako ƙarin Isra'ila uku waɗanda take tsare da su da ta kama a Kibbutz da kuma a wajen taron bikin kaɗe-kaɗe na Nova. An dai kashe matan biyu daga cikin mutanen da kuma 'ya'yan Eli Sharabi a yayin har-haren da Hamas ta kai a ranar 7 ga watan Oktoba. Wannan shine karo na biyar dai da za a yi musayar fursunonin tun bayan da aka cimma yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta makonni 3 da suka gabata. Ga rahoton Aisha Sharif Baffa.
A bisa tsarin yarjejeniyar da Isra'ila za ta sako Falasɗinawa fursunoni 183, inda fiye da 70 daga cikinsu na zaman ɗaurin rai da rai ne a gidan yari. Sauran kuma waɗanda ta kama ne a yayin da ake gwabza yaƙi. An saki sunayen waɗanda za a sakan a yau ne a yayin da shugaba Trump ke ci gaba da yunkurin ganin an amince da buƙatarsa na sauya Falasɗinawa matsuguni daga Gaza, inda ya ce zai sake gina yankin ne. Kawo yanzu dai an sako mutum 18 da Hamas ke garkuwa da su tun bayan da yarjejeniyar tsagaita wuta ta fara aiki a ranar 19 ga watan Janairun shekarar da muke ciki. Yayin da Isra'ila kuma ta sako Falasɗinawa 383. Waɗanda Hamas ɗin za ta saka a wannan karan su ne Levi da Ohad Ben Ami da kuma Eli Sharabi. An samu jinkirin sa'o'i da dama kafin Hamas ta saki sunayen waɗanda za ta saka ta intanet bayan da wa'adin fitar da sunayen ya cika kamar yadda yarjejeniyar ta tanada. Wannan jinkiri da ya sa an fara fargabar cewa ko an samu matsala ne a shirin. Tun da farko dai kakakin Hamas Abdullatif Alkanau ya zargi Isra'ila da jinkirta aiwatar da sharaɗin bayar da damar shigar da kayan agaji Gaza kamar yadda yarjejeniyar ta tanada. Hamas ta yi garkuwa da mutum 251 sannan ta kashe 1,200 a lokacin da ta kai hari a ranar 7 ga watan Oktoban shekarar 2023, abin da ya janyo yaƙin da ake yi kenan har aka kai ga cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a yanzu. Akalla Falasɗinawa 47,500 aka kashe a lugudan wutar da Isra'ila ke yi a Gaza, a cewar ma'aikatar lafiyar Hamas. An kuma lalata kusan kashi 2 bisa uku na gine-ginen da ke Gaza a har-haren da Isra'ilan ke kaiwa a Gazan, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya.
Rahoton da Aisha Sharif Baffa ta haɗa mana kenan. To bar kuma shirin namu ya nufi Najeriya, inda rahotanni daga yankunan Zurmi da Shinkafi da makwabtansu a jihar Zamfara ke cewa ana ci gaba da samun nasara a yaƙin da ake yi da 'yan bindiga, inda mazauna garuruwan suka ce kwanan nan jami'an tsaro na ci gaba da fatattakar 'yan fashin daji tare da kashe wasu da dama, abin da ke nuna cewa matakan da ake ɗauka wajen yaƙi da maharan na yin tasiri. Sai dai a jihar Katsina mai maƙwabtaka da Zamfarar, 'yan bindiga da ke tserewa na ci gaba da kai hare-hare a yankunan Safaniya da Faskari da sauransu. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Mazauna garuruwan na Zurmi da Shinkafi da makwabtansu a jihar ta Zamfara sun fara tofa albarkacin bakin su bisa nasarorin da suka ce ana samu wajen yakar 'yan bindiga a yankunan su. Waɗannan mutanen biyu daga Shinkafi sun ce su kansu shaida ne akan wannan ci gaba.
Yankin mu na karamar hukumar mulkin Shinkafi, to ana samun sauƙi kwaran gaske. Askarawa suna iya kan nasu yi, su ma jami'an tsaro suna iya kan nasu yi. Za ka iya tashi ka je duk inda kake buƙata ba tare da fargaba ba. Gaskiya muna ganin nasara kwaran gaske.
Alhamdulillah, yanzu mun ka san ana yaki da 'yan ta'adda. Mu Shinkafi lokacin ganin gaskiya tsakanin da Allah. Bangaren Zurmi da ɓangaren wajen ƙasa Isa. To alhamdulillah, yanzu mun san ana yaki da 'yan ta'adda tsakani da Allah. Ba kuma faɗa mana an kai ba, mun gani da idanunmu.
Ni nan ne na ga gawawwaki waɗanda ba su da iyaka.
Hasali ma dai yakar 'yan bindiga da sojojin Najeriya ke ci gaba da yi da haɗin gwiwa da 'yan sa-kai ya kai ga hallaka da dama daga 'yan fashin dajin, ciki har da fitattunsu, kamar yadda wannan daga Zurmi ke cewa.
A gaskiya alhamdulillah, kamar abubuwan da muka gani daga jiya zuwa shekaran jiya sun yi fatattaka su sosai, mun gani kuma mun shaida. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, ka san duk sadda ake irin wannan abubuwan za su kaura, in suka kaura daga nan wajen kuma za su koma wani yankin kuma su addabi yankin. Sai dai abun da muke so a taimaka mana da shi, duk lokacin da aka bi su ta nan ne da motoci da sauran kayan aiki, so idan suka bi ta daji suka yi wani yankin, so muna bara ga gwamnati da ta bi su da jirgi ta inda sun ka koma su fatattake su don samun sauƙin abubuwan.
To sai dai duk da wannan cigaba da ake samu a wasu yankunan jihar Zamfara, ba haka abin yake ba a wasu garuruwan jihar Katsina mai maƙwabtaka da Zamfarar, inda ɗaruruwan 'yan bindigar da ake korowa ke mayar da yankunan tamkar mafaka, har ma suke musu kirari da tudun mun tsira. Wani abu ma shine da saukar su a gari suke fara kisan jama'a da satar wasu. Ga ma abin da wani ɗan yankin ke cewa.
To amma matsalar mu mafi ƙarfi ta fiya daga Faskari local government da kuma Kankara local government. Akwai daji irin Malali, area Marafa daga yankin ita Faskari local government kenan. Ya tafi har Tsafe, Safa ta gabas, inda shi wannan babban ɗan ta'adda Aleru da mabiyan shi da ko wani kwashen da ake ce ma kwashen garwa, babban yaron Turji ne, ya baro can ya dawo nan area nan, yana nan nan yake ya bukoki sun fi 100 sun adabe mu, dan ba ranar da ba su fita su kai hare-hare. Gaskiya abin da muke so a yaki waɗannan mutane da suka zo suka makwautace mu, dan ba dare ba rana mu kowane lokaci cikin zulumi ake gaskiya.
Akan haka na tuntuɓi kwamishinan tsaro da lamuran cikin gida na jihar Katsina, Dr. Nasiru Babangida, don jin ko akwai wani mataki da suke ɗauka a gwamnatance game da wannan lamari.
Eh, gaskiya da 'yan bindiga suna shigowa daga ɓangaren Zamfara da kuma a ɓangaren jihar Kaduna. Akwai ɓangaren munununan Faskar local government da ɓangaren kuma Kankara, irin su Zango, irin su Ɗan Sabo, duk suna shigowa suna tattaruwa nan. Kowa riga san a jihar Katsina ta yi suna wajen faɗa da 'yan ta'adda. Sojoji da dakaranmu na Community Watch ko da 'yan sanda masu farin kaya suna cikin daji yanzu ana ta ɗauki ba daɗi da barayin nan. In Allah da sai mun kore su kuma sai mun kawo ƙarshen su.
An dai kwashe shekaru 'yan bindiga na kai hare-hare a jihohin arewa maso yamma, inda suke kashe mutane da kona garuruwa da satar mutane domin neman kuɗin fansa. Kuma hukumomin tsaro da gwamnatocin jihohin arewa maso yamman sun jima suna bayyana yakar 'yan ta'addan, amma wannan shine karo na farko da jama'ar garuruwan suka bayyana cewa sun gani a zahiri. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To har yanzu a Najeriya, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasar wato INEC ta jaddada kiran a kafa kotu ta musamman domin hukunta laifukan da suka shafi zaɓe. Shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu, wanda ya nanata wannan kira a wajen wani taro da ya yi da manema labarai a jiya a babban birnin Najeriya Abuja, ya yi nuni da cewa kafa kotun ya zama wajibi idan aka yi la'akari da tarin laifukan zaɓen da ake aikatawa a ƙasar. Kuma hakan zai sauƙaƙa matsalolin da ake fama da su a shari'o'in da suka shafi laifukan na zaɓe. Kan haka ne Hajiya Zainab Aminu Abubakar, mai magana da yan hukumar zaɓen ta Najeriya, ta yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmed ƙarin bayani.
Wannan kira da shugaban hukumar zaɓe yana da matuƙar mahimmanci duba da yadda ake samun ci gaba a harka na gudanar da zaɓe ɗin, amma kuma kama ko hukunta waɗanda suka yi laifuka a lokacin zaɓen shi kuma sai ya zama har yanzu yana kawo mana matsala. Idan muka duba kwamiti-kwamiti da aka naɗa a shekarun baya da suka gabata bayan kowane zaɓe, kaman Justice Uwais Committee da aka kafa shi bayan zaɓe a shekara ta 2007, akwai Lemu Committee da aka kafa bayan zaɓe a shekara ta 2011, da kuma Nnamani Committee shi ma dai du bayan zaɓe na shekara ta 2015. Duka waɗannan kwamiti-kwamiti ɗin sun kawo shawarwari da suke ganin zai daɗa kawo tsafta a harka na zaɓe ɗin.
To kamar waɗanne shawarwari waɗannan kwamitoci suka bayar?
Muhimmi daga cikin shawarwarin da suka ba da shine kafa kotu wanda za ta ringa hukunta waɗanda suka yi laifuka a lokacin zaɓe ɗin, wanda har yanzu kuma wannan ɗin bai cimma gaci ba. To shine shugaban hukumar zaɓe ya daɗa kira a lokaci yayi a ga an samar da waɗannan kotuna.
Domin ya zama darasi ga waɗanda suke aikata irin wannan laifuka ɗin. Haka nan kuma ya daɗa yabawa kan aiki na haɗin gwiwa da hukumar take yanzu da ƙungiyar lauyoyi na Najeriya da kuma hukumar yaƙi da rashawa wato EFCC, ta inda hakan har ya ba da dama aka kama wasu masu laifuka lokacin zaɓen, aka kuma yi bincike aka hukunta su.
To menene muhimmancin kafa waɗannan kotuna na musamman na zaɓe?
Yana da matuƙar mahimmanci kafa wannan kotunan duba da wa'annan laifuka da ake gudanar da su lokacin zaɓen. In aka kama masu laifin ma ana sauraron ƙaran ne a kotuna na majistiri ko kuma high court high court da suke jihohi. Kuma duba da yawan ƙararraki da suke gaban waɗannan kotuna, yana ɗaukan lokaci kafin ka ga har an waiwayi wannan ƙorafi har mai laifin kuma an yi shari'a an kuma hukunta shi. Amma idan aka buɗe waɗannan kotunan na musamman don wannan ayyukan, ka ga kenan aiki zai sauƙi, duk wanda aka kama shi da laifi za a hukunta shi kuma a yanke hukunci cikin lokaci ƙanƙani. Kuma duba da hukumar zaɓe ita ke gudanar da zaɓen, to alal misali idan wani ma'aikacin hukumar zaɓe ne ya yi wannan laifin, ka ga kenan kamar hannayen hukuma ɗaure take a ce ta kama ma'aikacinta ta yi bincike kan shi kuma ta hukunta shi. Amma idan akwai wannan kotun ya zama da sauƙi, duk wanda ya karya wani doka ko ya saɓa wa wasu dokoki na zaɓe za a iya kama shi a yi bincike a kuma hukunta shi. Saboda haka wannan kira da shugaban hukumar zaɓe ya yi abu ne da ya kamata a duba shi a kuma ba shi mahimmanci wajen hanzarin samar da wa'annan kotun da za su yi ta sauraron ƙararrakin zaɓuka kafin zaɓe na gaba.
Hajiya Zainab Aminu Abubakar kenan mai magana da yawun hukumar zaɓe a Najeriya. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 7 ne saura kwata a Najeriyar, Nijar, kamar da kuma Chadi. Wannan shirya na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. Ta farkon shirin kun ji nan gaba kaɗan ne ake sa ran Hamas za ta sako Isra'ilawa uku cikin waɗanda ta garkuwa da su a Gaza. Tuma Dalla, sai kuma filin Gane Mini Hanya. Dan majalisar wakilan Najeriya daga mazaɓar Kaduna ta Arewa ya ce babu daɗi irin takun sakar da ake samu tsakanin mahaifinsa tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i da kuma gwamnan jihar Sanata Uba Sani. Honorable Bello Nasir El Rufa'i ya ce 'yan siyasa ne ke ƙara rura rikicin domin biyan buƙatar kansu. A filin Gane Mini Hanya na wannan makon, Bello El Rufa'i ya tattauna da abokiyar aikin Madina Ɗahir Mai Shanu, inda ya soma da yin bayani kan yadda ya shiga takarar siyasa a jihar ta Kaduna.
Shi mai girma gwamnan Kaduna Sanata Uba Sani shi ya ce na fito. Shi ya ce ma malam mun yi aiki tare a majalisar dattawa na Ninth Assembly, sai ya ce yana so na tsaya takara a Kaduna North. Shi malam kamar yadda na sha faɗa shi bai ma so haka ba. Shi mai girma Sanata Uba Sani ne ya ce ya ga akwai abin da za mu iya yi. Daga nan sai muka fara wahala da zagaya da neman.
Mutane da dama suna ganin cewa irin ku da suka taso, wato iyayensu suna mulki, shi yasa kawai kuka samu wannan damar, kuka samu shiga da wuri, wato inda 'ya'yan marasa ƙarfi ne ko 'ya'yan talakawa da ba za su samu wannan damar ba.
Haka. Haka. A to ai ba su yi ƙarya ba, akwai ɗan gaskiya a ciki. Amma mu kanmu ba mu san gaskiya. To shin da talaka a ce alal misali wanda bai da tasiri, amma a layinsa sai yana da amana, ya riƙe addini, yana kula da dattawa, yana da jarin shi, yana taimakon al'ummansa a layin shi. In ya fito zaɓe to me al'umma sai su ce mai sai ya ba da abu. Kin gane? Siyasan ta na da tsada, sai ka kashe kuɗi. 'Yan siyasa sun gane, al'umma ta san haka. Gaskiya akwai ɗan gaskiya a magana, amma ba haka ya kamata ba. Kuma ai wannan ya nuna wani abu da addinin mu ya gaya mana, zato zunubi. Ba za ka ji kawai balle yanzu a zamanin social media kawai ka ji magana sai ka ce ga halin mutum ba. Za ka iya tunani amma kaka fito kana magana da tabbaci kamar ka sani. Dan ni 'ya'yan adawa lokacin cewa suke yi, kuma ni ma ban taimaki kaina ba don I'm very active a social media, Facebook da Twitter. Kuma ka maida min martani bai yi daɗi ba zan maida ma. So suna ta kallon mu Kaman ƙila ba mu da tarbiyya ko muna da zafi, eh, na da zafi har yanzu. Kuma ai in ka yi magana da karamci, kama mutum magana a hankali, shi ma haka zai mai dama. Ka so abin da kake so amma.
Wato wani abu da ake yawan magana a kai shine salon siyasarka. Ba ka jin nauyin ka faɗi abu yadda yake. Me yasa kake yin haka a majalisa?
To akwai sanda na yi wani interview da Shehun na Channels, sai na ce ni ɗan Malam Nasiru ne. Sai wasu suka ɗauka kaman girman kai ne ko gori, ba haka ba ne. Mu da muka tashi muna yara, za ka gaya ma kowa gaskiya. Ba wai dole, ba wai kai da zagi da reni ba. Amma Allah kake tsoro. In kana son mutum ma gaya mai gaskiya, ai abin da ya dace ne. Kaman kana zama da aboki ne ko kina zama da ƙawa, ba ta abin da ya dace. Ke kina abin da ya dace amma ita ba ta yi. Kawai ku ta zama, ai to ba abokantaka ba ne. A wurin malam na samu ƙarfin halina da faɗin gaskiya. Amma duk da aka tashi ka yi magana yana cikin abin da ya sa al'ummanka suka zaɓe ka. Ka je su ga kana magana akan gaskiya. Mun san yanayin da kowa yake ciki. Ba ma talaka ba yanzu kowa. To in muna so mu yi abin da ya dace, ai kafin mu kalli talaka mu ce sacrifice ko ka daure, mu mu daure.
Dukkanmu mun san cewa Najeriya na cikin halin hau'ula'i yanzu. Kuma mutane da dama suna cewa wato APC ta jefa Najeriya cikin wannan halin. Abinda mutane suke faɗi kenan.
Haka, haka.
Me za ka ce kan rawar da jam'iyyar ku take takawa?
To, Hajiya Madina, ai lokacin PDP ana kawo mana tantabara da abinci a bakin shi ne? Ba a yi.
Sai dai amma a lokacin abubuwa ba su lalace kamar yanzu ba.
Kamar mutum bai da lafiya ne, sai baka je ka duba ba, sai da ciwon ta tashi gaba ɗaya. Najeriya nan ta daɗe ba ta aiki. Allah ne ya kama mu. Sanda muke da kuɗin, maimakon mu yi abin da ya dace, ana ta barazana. Ba wai fa na ce wai jam'iyyar mu ba ta da laifi ba ne. Dama shugabanci ko ni yanzu ina wakil ina da laifuffuka da yawa, ba haka ba ne. Amma in kika tsaya kika duba me da me ya faru, za a duba tarihi daga shi shugaba Obasanjo zuwa shugaba Marigayi Yar'adua, Allah ya ji ƙanshi, zuwa shugaba Jonathan, zuwa shi shugaba Buhari. Ni abin da na kula, ko wani ya zo bayan shugaba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, haka za ki ga wani ya tashi ya ce
Wato kana cewa ba laifin APC ba ne kenan.
Laifin APC ne, laifinmu ne gaba ɗaya, laifin jam'iyya kafin APC ne. Kuma da laifin APC ne kawai Hajiya Madina, ai ba APC kawai ke mulkin ƙasar nan ba. Garin da APC ba ta mulki, a kawo mana ita a ga wani Dubai da ta zama. Ko ni kaina dan abubuwan da ke faruwa a siyasan jihar Kaduna yanzu game da mutanen Malam da mutanen gwamna Uba Sani. Ni kaina ana cewa 'yan PDP sai su kira ni, ka dawo jam'iyyar mu, ka dawo jam'iyyar mu. Kamar wasa sai na ce musu to jam'iyyar ku daban, ba dai da jam'iyyar mu kuke kuka koma ba. Ai ba jam'iyya ba ne, zuciyar mutum ne. Ni na yarda da mu fara gaya ma kanmu gaskiya. Mu da ke shugabanci da shi talaka. Shi talakan me yake so? Kana son shugaban da zai ta yaudaran ka ne don ka yi shiru? Kana son shugaban da kai zai tama ya bar maƙwabtanka don kana da wayan shi? Tsakanina da Allah ni dai ban yarda a ringa wasu abubuwan da ake yi ba. In aka ga direction ya canza, convoy ya ragu, mutum kana wannan ka zo traffic light ka tsaya, police ya daina tsaida mutum da ya ganka a wani 206 ɗinka, baka da komai a ciki. Ƙila shi wani da ke Land Cruiser shi ke da ƙwayoyi a motan shi amma shi ya wuce. Irin abubuwan nan wallahi shi ke kashe ƙasar mu.
Wata matsala ɗaya da na san cewa an fuskanta shine rashin jituwar da aka samu tsakanin mahaifinka Malam Nasir El Rufa'i da kuma gwamna mai ci yanzu Sanata Uba Sani. A da an san aminan juna ne amma yanzu sun raba gari. Yaya kake ji da rashin jituwarsu?
A to ai wannan ni yanda na gani maganan cikin gida ne. Kamar yanda na taɓa faɗa, ni ba mutumin da na gani da ya kai Malam Nasiru a siyasanci. Ba wai don ma ubana ba ne, babu. Shi bai ɗauki duniya a haka ba. Aikin shi yake zai gaya ma gaskiya in ba ka so wannan ya rage naka. Ɗazun nan na ce bai cika 10 ba amma tun ina yaro ba wanda nike so na zama kamar Malam Nasiru, babu, kuma ba zai taɓa tafiya ba. Amma na taɓa maganan nan shi kuma shi mai girma gwamna duk wanda yake jira wai ni na fito waje wai na yi magana. Yanzun nan na ce ba zan yi magana kan wani kaman Emeka Ihedioha ba da yana chief whip ya ban office assistant. To abin na ban mamaki in wani wai yana jira ne amma kiga kamar yadda na gaya miki.
Wasu abin da suke so su ji kenan, sai a kira na, ya to yanzu bari me za mu fara? A'a, ni aikina nake so na yi kawai.
Amma ya kake ji da rashin jituwar?
A'a, ba daɗi mana. A to ai wannan ba abin ɓoyewa ba ne. Ai ko mutum maƙiyina ne, ni fa ban so na ga yana faɗa da wani maƙiyina ba. Ina son zaman lafiya dan ni na san in na fara nawa shine za ki ji a social media ana ban da hankali. So ya fi kowa ya zauna lafiya. Kin gane? So babu daɗi mana, of course babu daɗi, amma rayuwa ne. To in aure na rabuwa, abokanai na daina abokantaka. In abu ya faru rayuwa ne. Zai yi kyau ka bar zumunci dai.
Kana ganin za ka iya sasanta su?
Wallahi ba aikina ba ne. Aikina Kaduna North, mutane na su nike tunani kullum. Ina addu'a ma kowa. Ba wai in na zauna da malam wai yana, kin gane, ba haka ba ne. Ba abin da mun zauna ake magana ba ne. Kin gane? Kuma shi ma gwamna ban ganin shi kamar da, dan da muna aiki kullum. Yanzu yana Kaduna, ni ina Abuja mostly, ba mu taɓa zauna da gwamna yana wani malam nasu ba, haka ba ne. Abin da kin gane wasu suke so ya zama kenan, kamar Dharmendra da Amitabh Bachchan na faɗa, abin da suke so kenan. Wallahi ni ban da lokacin nan. Akwai abin da eh ni da na so, ni ina son zaman lafiya, ni ina son riƙe amana. Kin gane? Ni in mutum ya taɓa min abu ko za mu yi rigima da shi ba a waje ba. Kin gane? Ban ni kenan. Kuma kin san zama da 'yan siyasa.
Yanzu akwai yiwuwar shiryawansu?
A rayuwa ne mana, rayuwa ne. Amma ni ban ma san wai in suna wai faɗa ba. Da ni ba a gaya min ba. Na dai san yanzu ba da ba ne. Kin gane?
Baka lura da rashin magana ko rashin haɗuwa da saura ba?
Ina na ga lokacin.
Da kuma abubuwan da ake faɗi sai a ce akwai wasu 'yan gwamnatin Malam Nasir Da ake bincike a kansu, a ce maƙarƙashiya kenan aka yi.
Kamar yanzu kin ga ko? Eh, da ake bincike. Wannan na gani, wannan na gani, wannan na gani.
To shi wannan baya nufin wani abu?
Ai bincike ba laifi ba ne, amma in dai kana bincike don zalunci, wannan laifi ne, kuma wallahi Allah sai ya hukunta ka. Wannan laifi ne. Amma bincike, ko ni yanzu na gama kujerar nan wai a bincike ni ana yi, amma kowane mulki ka riƙe wai ka je kana bincike don zalunci ko don ka burge wani ko don ka tozarta wani ko don ya ma laifi. In dai bincikenka a bisa zalunci ne, mu fa musulmai fa Allah Ar-Rahman zai yafe ma komai. Amma in ka shiga hakkin mutum sai fa ka neme shi ya baka haƙuri. So ban ga me yasa zan zalunci wani haka kawai ba, bai mun komai ba, bai yi kabari ba abin wasa, kin gane? So wannan ya rage nasu, amma bincike ba wani abu ba ne.
To amma mutane da dama suna ta ganin kaman bayan da aka gama siyasa a shekarun baya a Kaduna, kaman Malam El Rufa'i ya kwanta kawai yana ta hidindimun shi, yana ta ya je hutu nan ya je hutu can. Shin menene next move in Malam?
Wallahi ban sani ba, amma kwanan nan na mai magana. So kwanan nan na ɗan so mu yi magana, amma sai ya ƙara tafiya.
Wato ba kishin kishin inda ake yaɗawa na cewa zai fi shugaban ƙasa
Ya je opposition ko? Kai anya, wallahi ba mu taɓa magana.
ko zai haɗa kai da opposition.
Kisa abin mamaki, tun da malam na Harvard, ina Boston lokacin, ina Massachusetts, malam bai taɓa kallo na ya ce wai zan yi takarar shugaban ƙasa ba. Amma ki san me? Ya taɓa gaya mana har ya mutu kowa zai ta kallon shi zai takarar shugaban ƙasa. To wannan kuma in haka ake kallon shi, kin ga maganan da na yi ya tabbata, an san me ya iya ne. Kin gane? Amma wallahi ba mu taɓa wai mu zauna wai irin malam yayi. Ni fa zaɓe na fa malam fa banda sa albarka fa bai so na yi ba fa.
Me yasa?
Cewa yayi ba sarauta ba ne. Kin gane? Ya gama gwamna.
Ba abin gado ba ne.
Eh, ba abin gado ba ne. He said that. Bai so yayi ba gaskiya.
To amma gashi nan ka ce Malam ya taɓa gaya maka haka cewa tun farko ba wai ya so ba ne, gashi kuma ka ɗan fuskanci wasu matsaloli.
Kin gane?
Kana da na sanin shiga siyasa?
To ai Allah baya kuskure ko. Amma wata sa'in ba shakka. Insha Allah tun da na zauna a nan ban yi maganan da ni a zuciya na ba gaskiya ba ne. So bai kamata yanzu na yi ba. Gaskiya ina yi. Ina ga ko shekaran jiya na mata. Kin gane? Ko shekaran jiya.
Me yasa?
Because na ɗaya, har na bar kujeran nan, ko mutum na Jigawa in maman shi ba ta da lafiya, in dai yana online ni zai nema. Amma ina da mutane a unguwar Rimi da mamansu ba ta da lafiya, su ne priority na. Dan shi ɗan Jigawan shi ma yana da wakilinsa. Kin gane? Amma me yasa na example ɗin balancing ɗin nan, har dai ka kira ni ka ce kana neman abu, in dai ka mun magana da kyau muka tabbatar har ban ma ba, yana hana ni bacci. So kuma matsalolin sun yi yawa. So at this point is not sustainable. Matsalolin sun yi yawa.
Ban da kuɗin babanmu Alhaji Aliko. Kin gane, akwai abubuwa da yawa. So wata in ka ji nauyin da yawa kuma kana so ka taimaka, kana so ka taimaka, sai ka ji kai, kin gane, that wannan kenan. Ai Allah ne kawai zai iya komai a lokaci ɗaya. Kuma abin da muka ce musu zami lokacin zaɓe, abin da ya sa suka zaɓe mu kenan. In magana ya canza, tsari ya canza, sai su jira 2027 in na ƙara takara sai su cire ni.
Ka yi magana 2027, kuma a baya da muke magana na san ka ce kai baka da burin yin takara. To menene zai faru a 2027? Bello zai sake takara?
Allah kaɗai ya san gaibu, amma ni ba ni na ce zan yi takara ba, wasu ne suka ga na cancanta. Tunda na ɗauki kujerar nan na fi ji ba na so na yi takara kan ina so na yi takara.
Dan majalisar wakilan Najeriya daga matsabar Kaduna ta Arewa, Honorable Bello Nasir El Rufa'i kenan a filin Gane Mini Hanya. A gaida Aisha Sharif Bafa, a kuma gaida Ahmad Wakili da sauran abokanan aiki. Badriya Tijjani Kalarawi ke sallama da ku daga nan sashen Hausa na BBC, mu haɗa shirin hantsi.